Amma zuciyarka ba ta kan kalma. Ina ta gane. To zikirinka ya yi, amma bai kai lada da darajan da lokacin da kake cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kana kuma tuna Allah game da ikonsa da aikinsa da ni'imomin da ya maka. Mun fahimci wannan ko? To sai yin addu'a. Na yi alkawari ma zan zo da littafi ko? Ga shaidan ya mantar da ni. Wato daga cikin ƙa'idodi na addu'a, ka yi addu'a Allah ya karɓa, ana son ya zamanto ka yi ƙoƙari duk yadda za a ya zamo abincinka da suturanka da abin shanka ya zamo halal ne. Kar ka sa tufafin haram ko abincin haram, yana daga cikin abin da yake sa in kai addu'a ba za a karɓa ba. Cin halal yana daga cikin abin da yake sa a karɓi addu'ar mutum. Yin yaƙini da Allah yana daga ciki. Yaƙini shine ka yi addu'a kana sa ma ranka lallai Allah ya karɓa. Kar ka yi addu'a kana cewa to ko Allah zai karɓa ko kuma ba zai karɓa ba, oho. A'a, kana shakka kenan. A'a, ka yi yaƙini Allah ya karɓa. Sannan daga cikin ladubban addu'a, ka ainihin ambaci Allah, wato ka girmama Allah, ka yabi Allah, ka gode wa Allah, sannan ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ka yi addu'o'in bukatunka da duk addu'o'in da kake so, sannan ka rufe da gode wa Allah da girmama Allah da salatin Annabi. Ka gama addu'o'inka duka, sai ka rufe shi da yanda ka fara. Misali, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga duk wa'annan kalmomin me girmama Allah da yabon Allah ne. Ko la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi, ko ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, sunan Allah, ka yabi Allah, sannan ka yi salatin Annabi wanda ya inganta Annabi ya koyar da sahabbansa. To sannan ka yi addu'o'inka, sai ka rufe addu'anka da haka. Sannan daga cikin ƙa'idodi na karɓan addu'a, ana son ka gabatar da aikin alheri kafin ka yi addu'a. Misali, ka yi sallar nafila, ko ka yi sadaka, ko kyauta, ka yi dai wani aikin alheri, sannan ka roƙi Allah, ko ka karanta Alƙur'ani, ka yi tawassuli saboda wannan ibada ce karanta Alƙur'ani, Allah ka mun kaza don kaza don kaza. To duka wannan yana daga cikin abubuwan da zai sa a karɓi addu'anka. Shi yasa kuka ga a cikin Suratul Layl Allah ya ce, wallaili iza yaghsha wan nahari iza tajalla wa ma khalaqa zakara wal unsa inna sa'yakum lashatta. Sai ya ce, fa amma man ata wattaqa wa saddaka bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Yace wa amma man ata, wanda ya bayar ko ya ba da kyauta ko sadaka, wa saddaka bil husna, kuma ya gaskata kalman shahada, yana da imaninsa na musulunci, kuma ya ba da kyauta ko sadaka, ko wa saddaka bil husna, sai Allah ya ce fasanuyassiruhu lil yusra, da sannu za mu sauƙaƙa mishi zuwa ga sauƙi. Zai samu duk abubuwa za su zamo da sauƙi. Saboda me? Saboda ya fara da bayarwa kafin ya roƙi Allah. Yana daga cikin ladubban addu'a ka fuskanci alƙibla. Ba dole ba ne, amma yana daga cikin ladubban addu'a ka fuskanci alƙibla. Sannan yana daga cikin ladubban addu'a, in za ka yi addu'a ka ɗaga hannu. In ka ɗaga hannu, to lokacin da ka gama addu'a kar ka shafa, ka saukar da su. Ba ko ina ake shafawa ba. Akwai wuraren da Annabi ya ce a shafa, akwai wuraren da ba a shafawa. An gane ai? Ka ɗaga don hannayenka sama, ka yi addu'anka, ka gama, to sai ka saukar da hannunka. Hadisai sun zo akan cewa Annabi ya ce in za ku roki Allah, ku roka da cikin tafukanku, sannan kada ku sauke ku sai sun shafa fiskokinku. To riwayoyin sai kun shafa fuskokinku, duka riwayoyin ba su inganta ba. Wasu Abu Dawud ya ruwaito su da sauransu. Ina nan da takrijin hadisin gaba ɗaya. Lokacin da muke koyon karatu an mana takrijin hadisi, ina ga ina da shi kofinsa a cikin karatuttukan da muka yi. Duk wannan ziyadan bata inganta ba. Ina ta an gane. To nan kaɗan kenan daga cikin abin da za ka yi. Sannan abu na gaba, ana son naciya.
Na gaya muku wancan sati, shi ɗan adam bai son naciya, bai son matsi wajen roƙo, amma shi Allah ya fi son ka nace, ka matsa. Karka ce ka roƙa da yawa, karka ce ka roƙa ka roƙa, a'a, ka yi ta roƙo, ka yi ta roƙo. Shi Allah haka yake so, ka matsa, ka yi ta yawan roƙon. Sannan ka yi tawassuli da abubuwa uku ake tawassuli a addu'a. Ana tawassuli da aikin ƙwarai. In ka taɓa yin wani aiki da ka san ka yi shi mai kyau kuma saboda Allah ka yi shi tsakaninka da Ubangijinka, to in ka shiga matsala ko kana neman wata biyan buƙata, kana cewa, "Ya Allah, don aiki kaza da na taɓa maka tsakanina da kai, Allah ka sani na yi domin ka ne, Allah wannan hali da na shiga ka fidda ni, ko Allah abin da nake nema kaza ka yi mun." Yana daga cikin hanyoyin tawassuli shine in ka karanta hadisi Ashabul Gar, wayannan da kogo ya rufe musu, sun yi tawassuli ne da ayyukansu na ƙwarai, wanda mun karanta shi lokacin da muke karatu Riyadus Salihin ana. Hakan nan kakan yi tawassuli da sunayen Allah da siffofinsa. Ka kira sunan Allah, ya Allahu, ya Rahmanu, ya Hayyu, ya Qayyum, duk wanda ka san sunan Allah ne ko siffar Allah ka.